تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، وأن يوهب لنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعاء. وبعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, ‘yan uwa, muna gaida ku da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda yayi daidai da 2 ga watan 3, watan Mars kenan, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, inda za mu ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani da kuma tafsiri a wannan watan na Ramadan kamar yadda muka fara. Jiya mun kai ƙarshen tafsirin Suratul Fatiha da kuma bayani game da falalolinta da kuma sunayenta. Yau za mu tashi farkon sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara, wadda a jeri ita ce sura ta biyu daga cikin ayoyi 114 na Alƙur'ani. Wannan sura, a Suratul Baqara, farkon abin da za mu fara bayani game da ita shine bayani akan saukanta, falalanta da kuma kaɗan daga cikin ababen da suka zo wato a cikinta. A Suratul Baqara sura ce madaniya wadda malamai suka ce ta sauka wato a cikin dalilai da dama, wanda farkon abin da ya fara sauka daga ita wannan sura ta Al-Baqara, mu ɗauka tun daga farkonta, ma'ana farkonta ya sauka a Madina, she aya ɗaya fihi ila Allah. Wannan ayar wadda ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka daga sama a wajen malamai, ta sauka ne ita kuma a ranan wato hajji, a cikin Hajjatul Wada a Mina, cikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ban kwana. Sannan kuma wasu malamai suka ce da ayoyin riba, su ma waɗannan ayoyin suna daga cikin ayoyi na ƙarshe waɗanda suka sauka daga cikin, wanda har ma wasu malamai suna kiranta qistatul Qur'an. Khalid ibn Ma'dan Ya ce an kira ta da wannan sunan saboda girmanta da kuma irin hasken da ke cikinta da yawan hukunce-hukuncen da ta ƙunsa da wa'azozi. Har ma Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shaida ya kwashe shekara 12 akan Suratul Baqara don ya koyi karatunta, ya fahimci hukunce-hukuncen da ke cikinta da dukkan abubuwan da Suratul Baqara ta ƙumsa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shaida ya shekara 12 akan Suratul Baqara. Ina kai da yau watakila a cikin shekara 2 ko 3 ko 4 ka karanta watakila hizbi 5 ko 10 ma ko 15, amma duk da haka kana ganin karatun naka bai yi auki ba. Wani yana zuwa makaranta ya daina zuwa makarantan wai saboda ya shekara 3 ko 4 yana karatu bai sauke Alkur'ani ba. Sura guda ɗaya, Suratul Baqara, Sayyidina Umar ya shekara 12 a kanta. Saboda zamanin sahabbai aka ce ba a ce ma mutum qari, makaranci na Alkur'ani, shi ya haɗa abubuwa guda uku. Shi ya haɗa bainal jiddi fil qira'a wa fahmi ma'naha wal amalu bi muqtada ma fahima. Wannan ne yasa shi sahabi yayi wata 6 akan aya 10, saboda shi ya kyautata karatu, karatu mai kyau tare da tajwidi da kiyaye dukkan hukunce-hukunce na karatun Alkur'ani. Na biyu, ya fahimci ma'anonin waɗannan ayoyin. Na uku, ya yi ƙoƙarin ɓabbaka su a aikace gwargwadon abin da ya fahimta na hukumce-hukumcensu, to ya aikata su a aikace. To a wannan lokacin zai ɗauki cewar ya fahimci waɗannan ayoyin. Wanda kaga zamaninmu a yau, in aka ce ma mutum makaranci, wataƙila shine mai iya ratato Ƙur'ani daga alhamdulillahi rabbil alamin har min aljannati wan nasi ba tare da ya kalli mushafi ba, ko da ma bai san abin da yake gayi ba. To Sayyidina Umar ibn al-Khattab shi da ya shekara 12 akan Suratul Baqara saboda muhimmancinta da falalanta da kuma irin hukunce-hukuncen da ta ƙunsa. To neman ya fahimce ta shi da shekara 12. Ɗansa Abdullahi ibn Umar shi kuma shi da ya shekara 8 akan Suratul Baqara. Ya iya karatunta, ya fahimci fiqhunta da duk hukunce-hukuncen da ke cikinta. Babansa Sayyidina Umar ya yi shekara 12 akan da shi kuma ɗan Abdullahi ibn Umar ya shekara 8 akan Suratul Baqara. Al-Arabi rahmatullahi alaihi habbansa zuwa wata bi'sa, adadin suna da yawa sosai, amma shi ya da amiruhum, ka tafi ka jagorance su, kai da shugabansu. Cikinsu akwai warin babanka, warin kakanninka, waɗanda suka gabace ka a cikin shekaru, amma kai za ka zama jagoransu. Saboda me? Don kai mahaddacin Suratul Baqara ne. Kariya ba shi ka je ka ba wani boka ƙazami ko wani ɗan tsibbo kuɗinka ba, ya raba ka da imani, ya raba ka da ‘yan kuɗaɗenka da sunan wai zai maka abin da za ka samu tsaro. La, kana son tsaro, riƙe Suratul Baqara, shi ka yi albarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riƙe su ɗan Abu Sufyan ba. Wannan Muawiya ana ce masa Muawiya bin Sallam, wanda yana ɗaya daga cikin marwaitan wannan hadisin. Ya ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da albatala da ya ce ba za su iya Suratul Baqara ba, ai ba za su iya tahammalin Suratul Baqara ba, ya ce yana nufin bokaye, ɗan tsibbo, masihirta. Da za a samu wani malalaci da zai riƙa bin diginka. To ƙololuwan Alƙur'ani ita ce Suratul Baqara. Haka wa inna li kulli shay'in lubaban wa inna lubabal Qur'an al-mufassal. Haka kowane abu yana da abin da ke ƙara masa daɗi da zaƙi. To abin da ke ƙara ma Alƙur'ani daɗi shine wato al-mufassal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace Inna li kulli shay'in sanaman wa inna sanamal Qur'an suratul Baqara. Kowane abu yana da ƙololuwa, ƙololuwan Alƙur'ani ita ce suratul Baqara. Kuma man qara'aha, duk wanda ya karanta suratul Baqara a cikin gidansa, lailan, a cikin dare, to lam yadkhulu shaytan bainahu thalatha layalin, tsawon dare 3 shaytan ba zai leka gidansa ba. Allahu akbar. Duk wanda ya karanta suratul Baqara a gidansa, jerin kwanaki guda 3, dare 3, shaytan ba zai leka gidansa ba. Haka wa man qara'aha naharan, duk wanda ya karanta suratul Baqara da rana, to lam yadkhulu shaytan baitahu, shaytan ba zai shiga gidansa ba thalathata ayyam, har kwanaki guda 3. Abu Hatim Al-Busti ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytan ba zai shiga gidan mutumin da ya karanta suratul Baqara tsawon kwanaki guda 3 ba, yana nufin maradatu shayatin, shaidanu masu taurin kai irin waɗanda ake ɗaurewa in an ce an ga watan Ramadan. Kaga idan kana zaton cewar marabanka da shaidanu masu taurin kai shine Ramadan, ai in Ramadan ya wuce za a sako su ko? To kana ci gaba, kana so Allah ya ci gaba da kare ka daga su? Ya ci gaba da kare gidanka daga waɗannan maradatu shayatin kin? To ko bayan Ramadan ya tafi, riƙe suratul Baqara ka riƙa karanta ta a gidanka. Irin yadda aka ɗaure su ga barin cutar da kai a suratul Baqara, to haka ne duk ran da ka karanta suratul Baqara a gidanka, waɗannan shaiɗanun masu taurin kai ba za su iya shiga gidanka ba har tsawon kwanaki guda 3, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanaki ukun na sake wucewa, ka sake kuma jaddada karatunta. Ukun na wucewa, ka jaddada kuma karatun suratul Baqara, to ba za ka gushe ba kina cikin tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala, da kai da gidanka da iyalanka baki ɗaya. Sannan Abdullahi yake cewa man qara'a 10 ayatin min suratul Baqara, akwai ayoyi guda 10 da ke cikin suratul Baqara, duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin guda 10 a cikin dare ɗaya, to shaidani ba zai shiga cikin gidansa ba a wannan daren. Ayoyi guda uku na farkon suratul Baqara: Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wa'annan su ne ayoyi guda huɗu na farkon wato suratul Baqara. Na biyu da ayatul Kursi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Da ayoyi guda biyu da suka biyo bayan ayatul Kursi: La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-'urwati al-wuthqa la infisama laha, wallahu sami'un 'alim. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sannan da ayoyi guda uku na ƙarshen ita suratul Baqara, tun daga lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, har zuwa ƙarshen suratul Baqara. Wa'annan ayoyin su ne ayoyi guda 10, duk wanda ya karanta su cikin dare, to da izinin Allah babu shaiɗanin da zai sa kafa a cikin gidansa she safiya ta waye da izinin Allah. Sannan Ash-Sha'bi rahmatullahi alaihi ya ce duk mutumin da ya karanta wa'annan ayoyin, bancin shaidani ba zai shiga cikin gidansa ba, sannan kuma babu wani shaidanin da ya isa ya kusanci iyalansa a wannan daren. Kai, da za a karanta waɗannan ayoyin akan mutum waɗanda yake ciwon hauka ya same shi, in dai ba kwakwalwarsa ce ta lalace ba, in dai shafa ne na shaidanu, aka karanta waɗannan ayoyin akan mutumin da ya haukace, ya ce wallahi shi ya falka, shi ya warke. Shi yasa lokacin da Abdulbar yake cewa wannan mawaƙin nan da ake ce Labib ibn Rabi'a ibn Amir ibn Malik ibn Ja'far ibn Kilab ibn Rabi'a, lokacin da ya musulunta, wanda a lokacin jahiliya mawaƙi ne. To da ya musulunta, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana khalifa. Wata rana shi Umar ibn al-Khattab ya tambaye shi, ya ce masa, wane, yaya game da waƙenka? Umar ya nemi ya masa wani nashid, ya masa wata waƙa. Shi Labib ya karanta wa Umar suratul Baqara. Maimakon ya masa waƙa, shi ya karanta suratul Baqara. Da ya ƙare karatun suratul Baqara, shi Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya ce masa, ai innama sa'altuka an shi'rik, na tambaye ka mina game da waƙenka, kai kuma shi ka karanta min suratul Baqara. Shikenan shi Labib ya ce masa Sayyidina Umar, ma kuntu li aqula baitan min ash-shi'ri ba'da idh 'allamani Allahu al-Baqara wa Ali Imran. Yace tun lokacin da na musulunta, Allah ya sanar da ni suratul Baqara, ya sanar da ni suratu Ali Imran, daga nan ban sake yin waƙa. Ina da suratul Baqara, ina da Ali Imran, waƙen me kuma zan yi? Ai sun ishe ni, su nake karantawa a matsayin waƙen da na saba yi a can baya. Wannan ya burge Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda kyautar da ya kamata a bashi, malamai suka ce dirhami 200 ne. Saboda Umar ya ji daɗin wannan labarin, shi ya ƙara mishi, ya bashi dirhami 500. Ma'ana dirhami 2000 ya kamata a bashi matsayin kyauta. Da Umar ya ji daɗin labarin da ya bashi, sai ya ƙara masa, ya bashi dirhami 5,000. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tarihi suka ce Labib ko Labid tun da ya musulunta bai sake kuma yin waƙa ba. Har wasu suka ce ma waƙarsa ta ƙarshe, baitinsa na ƙarshe da ya yi wanda daga shi bai sake yin wani ba, shine lokacin da yake cewa, alhamdulillah idh lam ya'tini ajali hatta iktasaitu min al-islam sirbala. Yake cewa godiya ta tabbata ga Allah da ajali na bai zo min ba, ban mutu na bar duniya ba, shaida na samu tufaya. Sirbal, malamai suka ce shine alqamis, riga, ko kuma addir'u, zani. Yace to shaida Allah ya tufatar da ni da riga ko zani na musulunci bayan musulunta na. Ma'ana shaida Allah ya lulluɓe ni da musulunci, ya lulluɓe ni da shiriya kamin in mutu. Na gode ma Allah akan wannan ni'ima. Wanda Abdul Barr, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa a wannan baitin ba shine baitin Labid na ƙarshe ba, wannan baitin baiti ne na Qarada ibni Nufatha, baitinsa ne. Yace ni a wurina baitin ƙarshe wanda Labid yayi daga shi bai sake kuma wani baiti ba bayan musulunci, shine lokacin da yake cewa ma'atabal mar'al karima ka nafsihi, ma'atabal mar'al karima ka nafsihi, ya ce wal mar'u yasluhuhu al qarinu salih. Yace wannan shine baitin sa na ƙarshe da yake cewa mutum bai taɓa yi ma wani faɗa, ya yi ma wani holo, mutumin kirki bai taɓa tsayawa ya ma wani holo, ya yi ma wani faɗa kamar kansa ba. Ma'ana mutumin kirki kullum kaman ya tsaya ya ga wani ya yi ba daidai ba har ya yi masa faɗa, to kansa yake fara yi ma faɗa tukuna. Ya ce amma wal mar'u, mutum, ya ce yuslihuhu al salihu, aboki na kirki, aboki na gari yakan gyara mutum. In kana da aboki na kirki, ko da kai ba mutumin kirki ba ne, wannan abokin Za ka iya gyaruwa saboda dalilinsa. Wannan yana kwaɗaitar da mu me akan abuta da mutanen kirki da kuma nisantar mutanen banza. Wannan shine kaɗan daga cikin falaloli da darajoji na ita wannan sura ta Suratul Baqara da za mu shiga a yanzu, da fatan Allah ya mana muwafaqa. Shi Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kamar yadda ya gabata a cikin bayanai farko, muka ce ita wannan Suratul Baqara madaniya ce, ma'ana sura ce da ta sauka a Madina, she surori guda biyu daga cikinta ko guda uku daga cikinta. Na farko ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wanda ita ta sauka ne a Mina a yayin Hajjatul Wada na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu su ne ayoyin riba. Su waɗannan kaɗai ne daga cikin ayoyin wannan sura ta Al-Baqara waɗanda ba su sauka a Madina ba. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alif lam mim. Waɗannan haruffan guda uku al-muqatta'a da suke zuwa a farkon surori, irin su alif lam ra, irin su hamim, irin su qaf, irin su kaf ha ya ain sad da sauransu. Malamai suka ce al-aslam, abin da yafi kuɓuta ga malami ko ɗalibin ilimi in ya zo a kansu shine as-sukutu, yayi shiru, yayi shiru, ya maida al'amarinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kar yayi ta'arradi ga neman fassara su da kuma ba su ma'ana ba tare da wani musnadi na shari'a ba, ba tare da wata madogara ta shari'a ba, haka kawai don dai a ce ya sani, ya ce zai fassara waɗannan huruful muqatta'a ke. Don haka Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shine mafi sani game da abin da yake nufi da waɗannan harufan, mu'jizozi ne na Alƙur'ani. Shi Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafi mai girma na Alƙur'ani, wanda shine littafi a haƙiƙa wanda ya ƙunshi abubuwan da littattafan da suka gabace su ba su taɓa ƙumsar irinsa ba. Haka littattafan da za a yi a nan gaba ba a taɓa samun littafin da ya ƙumshi ilimi da alkhairai da hikima kamar irin Alƙur'ani ba, ba a taɓa samu ba. Wannan littafin Allah ya ce la raiba fihi, babu kwankwanto, babu shakka a cikinsa ta kowace fuska, babu inda shakka ko kwankwanto ya zo a cikin Alƙur'ani. Kore shakka ko kwankwanto daga Alƙur'ani yana tabbatar da kishiyar shakka. Ya an ce ba kwankwanto ba shakka a cikin Alƙur'ani, wannan yana nufin duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani tabbat gaskiya ne. In ka kore abu, to sai ka tabbatar da kishiyarsa. Ma'ana in ka ce ba zalunci a cikin Alƙur'ani, kenan Alƙur'ani zallansa adalci. Idan ka ce ba ƙarya a cikin Alƙur'ani, to kana nufin Alƙur'ani zallansa gaskiya ne. To haka in ka ce da Allah ya ce la raiba fihi, babu kwankwanto ko shakka a cikin Alƙur'ani, wannan yana nuna mana duk abin da ke cikin Alƙur'ani yaƙini ne, tabbat ne, saboda wannan littafin ya ƙumshi wato yaƙini, tabbatarwa wanda yake gusar da duk wata shakka da kuma kwankwanto. Allah maɗaukakin sarki ya ce hudan, kuma Alƙur'ani shiriya ne lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Don haka wannan shiriyar Tana sa duk wanda ya bi ta ya samu attaqwa, ya samu tsoron Allah, ya samu kuma daidaituwa akan hanya madaidaiciya da nisantar bata da kuma nisantar shubaha. Dama Alqur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ma duk wanda ya bi shi, ya yi aiki da shi, to banda shari'a akwai waɗansu abubuwa guda uku da Allah ya ce duk wanda ya bi Alƙur'ani ba shi ba su. Na farko anan ya ce hudan lil muttaqin, Alƙur'ani shari'a ce ga masu tsoron Allah. To ita kuma shari'ar Allah, duk wanda ya bi ta, to a can Allah ya ce la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lokacin da ya sauko da Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa daga gidan aljanna bayan shaidan ya ruɗe su sun ci itaciyar da Allah ya hana su, yace qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan, sai yace faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Alqur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah. Shari'ar Allah kuma Allah ya ce duk wanda ya bi ta, to babu tsoro a tare da su kuma ba bakin ciki tare da su. A cikin Suratu Taha, makamanciyar irin wannan aya ce Allah ce famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shari'ata ba zai bata ba, sannan ba zai tabe ba. Ashe me zai sa wanda ya bi Alqur'ani ba zai zama shiryayye ba? Saboda duk wanda ya bi Alqur'ani ya shirya, to Allah madaukakin sarki ya ce ba tsoro a tare da shi, na farko kenan. Na biyu, ba bakin ciki tare da shi. Na uku, ba zai bata ba. Na hudu, duk abin da zai yi ba zai taɓe ba, ba zai yi hasara ba. Ko saboda waɗannan abubuwan guda hudu kaɗai, Alƙur'ani ya isa ya zama abin bi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce hudan lil muttaqin. Wannan shari'ar da Allah ya ce hudan, wato shi ya shafi abin da ake ce ma al-ma'mul. Bai ce Alƙur'ani shari'a ce saboda maslaha ta kaza ba, ko kuma Alƙur'ani shari'a ne don abu kaza ba. Saboda me? Li iradatil umum. Shi yasa shi Allah ya ce hudan, shi ya ce lil muttaqin. Alƙur'ani shari'a ne wato ga masu tsoron Allah. Duk wanda ya bi Alƙur'ani, to Alƙur'ani zai shiryar da shi li masalihid darain, ga duk abin da zai zame masa maslaha, alkhairi a gidan duniya da kuma gidan lahira. Haka Alƙur'ani yana shiryar da waɗanda suka bi shi zuwa ga mas'aloli na aqida, mas'aloli na tauhidi, da kuma mas'aloli alfuru'iyya, su ne mas'aloli na ibada da kuma yadda zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Alƙur'ani na daga cikin shari'an Alƙur'ani, Alƙur'ani yana bayyana mana gaskiya daga ƙarya. Alƙur'ani yana bayyana mana abin da yake ingantacce daga abin da yake mai rauni. Alƙur'ani yana bayyana mana yadda za mu shiga hanyoyi da za su amfane mu a nan duniyanmu da kuma lahiranmu. Shi yasa a wani wuri can ce Allah ya ce hudan linnasi, ko shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, ce hudan linnasi. Alqur'ani shiriya ne, ce ga mutane. Anan ce Allah ya ammama, ya ce shiriya ne ga mutane baki ɗaya. Qur'ani yana iya zame ma kowa shiriya, ba waɗanda suka yi imani da shi suka bi shi kadai ba. Hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin kin? Ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sune waɗanda suke yin imani da duk abin da yake ɓoye. Al-ghaib shine ma ghaba anil hawas al khamsa, duk abin da ya ɓoyu daga gaɓoɓi guda biyar da suke iya gano abu, su ne wanda ake kira organ de sens, ko hannaye guda biyu, halshe, hanci, idanuwa da kunnuwa, wanda su ne malaman falsafa ke dalili da duk abin da ba su gano ba ba shi, har suke dalili akan ba Allah, saboda ba za a iya taɓa Allah ba, ba za a iya ganin Allah ba, ba za a iya sansana Allah ba, ba za a iya jin Allah ba. Wani ɗalibi wanda yana a primary, a primaire kenan, aji na farko a makarantar boko, A cikin karatu malam yana neman ya ganar da ɗaliban da ke cikin ajin gaba ɗaya cewa ba Allah, ko? Ba Allah. Shikenan shi ya tambayi ɗalibin farko, ya ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Wane sunana." "Waye a kusa da kai?" "Wane." Ya ce, "Taɓa shi." Ya taɓa shi. "Kai ma wa a kusa da kai?" "Wane." "Taɓa shi." Ɗalibai a aji shi da kowa ya taɓa wani. Shi ya ce, "To a cikin ku waye zai taɓa mana Allah?" Shi yara suka tsaya, kowa ya buɗe ido. Me malam yake neman ya ganar da ɗalibai a nan? Tun da kowa ya kasa taɓa Allah, kowa ya kasa ɗanɗana Allah, kowa ya kasa ganin Allah ko jin Allah, wannan na nufin ba Allah kenan. Wannan ɗalibin yana zaune, shi ya ɗaga hannu ya ce, "Allah gafarta malam, ina da tambaya." Ya ce, "Me tambayanka?" Ya ce, "Muna so malam ya gaya mana ina hankalinsa yake." Sai malam ya ce, "Hankalina yana cikin kaina mana." Sai ce, "To tambaya na biyu, muna so malam ya taɓa mana kwakwalwansa." Sai malam ya ce, "Mahaukaci ne kai? Ka taɓa ganin an taɓa ƙwaƙwalwa?" Sai yaro ya miƙe tsaye ya ce, "Ashe malam mahaukaci ne, baya da hankali." Rikici ya game tsakanin malam da almajiri. "A ina da hankali." "A malam baka da hankali." Sai ce, "Malam, abin da kake so ka nuna mana a hankalce ba Allah, saboda kana so ka nuna mana cewar Allah wani abu ne wanda yake gaibi, wanda ba a iya gani, ba a iya ji, ba a iya taɓawa. Dalilin da yasa kenan duk masu cewa akwai Allah ƙarya ne suke yi, ba Allah. To hankali ma da kake jayayya a yanzu, shi ma wani abu ne wanda wa'annan organ de sens kin, alhawasul khams kin nan da muke magana akai, ba za su iya gano yiwuwar hankali ba. Don ba wanda zai ce ya taɓa taɓa hankali, ba wanda zai ce ya taɓa ganin hankali ya san kamanninsa, ba wanda zai ce ya taɓa sansana hankali ya san iskan hankali, ko ya ce ya taɓa ɗanɗana hankali ya san ɗanɗanonsa. Amma an yadda akwai hankali saboda alamunsa, ko ba haka ba ne? To haka ne shi ma Allah akwai shi da alamunsa da kuma ayoyinsa da kuma halittunsa. To mumini na gaskiya ko muminai na gaskiya su ne allazina yu'minuna bil ghaib, wa'inda suke imani da duk abin da Allah da manzonsa suka bayar da labari na daga al'amuran gaibi. To yarda da wannan ba tare da su kallafa ma kansu she sun ji ko sun gani ba, wannan shine haƙiƙanin imani. Kuma wannan imanin shine at-tasdiqu tam, gaskatawa na gaskiya cikakke game da duk abin da annabawa da manzanni suka ba da labari daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta hanyar miƙa wuya da amincewa da jayuwa da gaɓɓai gabaki ɗaya. In abin da ya kamata a yi ne, a yi gaugawan aikatawa. In abin da ya kamata a hannu ne, a yi gaugawan hannuwa, matuƙar Allah da manzon shi sun ba da labari game da wannan abin, kamar irin su lahira, kamar irin su azaban kabari, kamar irin su ni'iman kabari, kamar irin su jahannama, kamar irin su sirati, kamar irin su aljanna. Duka waɗannan abubuwan labaru ne tabbatattu daga Allah da kuma manzanni, amma ba don an gani ko an ji ba. To imani na haƙiƙa shine mumini ya zamo yana gaskatawa kuma yana imani da duka waɗannan abubuwa. Baya daga cikin sha'ani imani a cikin ababen da kawai ake iya gani ko ababen da ake iya ji. Domin in she an ga abu ko an ji sannan a yarda da shi, wannan ba zai iya bambamta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan ba zai iya bambamta tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. Kai mumini, me yasa ka zama mumini? Saboda Allah ya baka labarin abin da baka gani ba, amma saboda imaninka da Allah shi ka yarda. Kai mumini, me yasa ka zama mumini? Saboda manzanni sun baka labari game da abin da baka gani ba, baka ji ba, amma saboda kayi imani da Allah da waɗannan manzannin, ce ka ɗauka kai aiki da shi. Amma shi kuma kafiri fa, ce yace shi she ya gani da idonsa. To abin da zai bambamta ka da kai da wanda ba mumini ba, ko da kai da wanda ba musulmi ba, shine ka zamanto mai imani da duk abin da ya ɓoyu, amma wanda Allah da manzon shi suka ba da labari akai. Innama sha'nu fil iman bil ghaib alladhi lam narahu wa lam nushahidahu. Malam ya ce sha'anin imani, abin da ke gaskata imani shine yin imani da duk abin da ya ɓoyu wanda ba mu gani ba, sannan kuma ba mu tsinkaye shi ba.
Wa innama nu'minu bihi li khabari Allahi wa khabari rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi imani mu gaskata waɗannan ababen ne saboda Allah ya ba mu labari game da su, kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari game da su. To wannan imanin shine imanin da yake bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba, domin gaskata Allah ne da kuma gaskata manzanninsa. Mumini na yin imani da duk abin da Allah ya bada labari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bada labari, ya gane abin ko bai gane ba, ya iya ya hankalci abin ko bai hankalta ba, ya shirya zuwa ga wannan abin ko bai shirya zuwa gare shi ba, in dai ya ji labari ne daga Allah ko labari ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai gaskata. Saɓanin zindiƙai masu ƙaryata Allah da manzanni, waɗanda su duk abin da ba su gani da idonsu ba, ko ba su ji da kunnuwansu ba, ko hankalinsu bai iya ya ɗauki wannan abin ba, to za su ƙaryata shi su ce babu shi. Ta wannan hanyar ne suke ƙaryata Allah, ta wannan hanyar suke ƙaryata manzannin Allah, ta wannan hanyar suke ƙaryata hatta littattafan da Allah ya saukar wa manzanni. Yana shiga cikin imani da gaibi imani da dukkan abubuwan da Allah ya bada labari na al'amuran da suka riga suka shuɗe, da al'amuran da za su zo a nan gaba, kai da halayyan da za su faru a lahira, da kuma abubuwa na siffofi na wasu halittu da Allah ya halitta kamar aljanna, kamar wuta, da ma ababen da manzanni suka ba mu labari. To yana shiga cikin imani da gaibi musulmi ya yi imani da siffofin Allah, ya yi imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya ajiye su a ma'ajiyin da Allah da manzan shi suka ajiye su. Shi Allah ya ce wa yuqimuna salata. Bayan imani da gaibi, muminai na gaskiya na haƙiƙa kuma suna tsayar da sallah. Allah bai ce yaf'aluna salata ba, bai ce suna aikata sallah ba, don aikata sallah daban, tsayar da sallah kuma daban. Ce Allah ya ce wa yuqimuna salata, su muminai ba sallah kadai suke yi ba, a'a, tsayar da ita suke yi. Ai suna zuwa da wannan sallar da dukkan kamala da cikan da Allah ya ce muminai su zo da sallah. Kamar yadda a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa as-salawatul khamsu katabahunna Allahu ala al-ibad, faman ata bihinna istikhfafan bihaqqihinna lam yudayyi' minhunna shay'an kana lahu 'inda Allahi 'ahdun an yudkhilahu al-janna, wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi 'ahdun, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a 'azzaba. Yace waɗannan sallolin guda biyar da Allah ya ce mu'minai wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, to waɗannan sallolin katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah ya wajabta su akan bayi. Don haka duk wanda ya tsayar da su, ya zo da su gobe kiyama, istighfafan bi haqqihinna, yana mai cika haƙoƙinsu, farillansu, sunnoninsu, wajibansu, ya san abin da ke ɓata sallan da abin da ke gyara ta. Lam yudayyi' minhunna shay'an, bai tozarta ko ya walakanta komai daga waɗannan sallolin ba, to yana da wani alkawari ajiyayye a wajen Allah na Allah ya shigar da shi aljanna. Shi ya ce wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da waɗannan sallolin ba, ko kuma ya zo da su amma bai cika haƙoƙinsu ba, shi ya ce falaysa lahu inda Allah ahdun, bai da alkawari a wajen Allah. Malamai suka ce za a bar shi a ƙofar mashi'a, yanda Allah ya ga dama haka zai yi da shi. In sha'a ghafara la, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, wa in sha'a azaba, in Allah ya ga dama kuma ya azabtar da shi. Don haka mutum ya zo da sallah, mujarradul ityani bi suratiha adh-dhahira, kawai mutum ya zo da surar ita sallan a bayyane, ya duka, ya tashi, ya aje goshinsa a ƙasa, ya taso, ya zauna. Kun ga wannan mujarrad ne na alfi'il kawai, mujarrad ne na alfi'il kawai. Ba duk mutumin da kaga ya duka kaman yayi ruku'i, ko ya taso kaman ya taso daga ruku'i, ko ya sunkuya ya aje goshinsa ƙasa sujjada, ko ya taso ya zauna, ba duk mai yin wannan ne masallaci ba. Domin daga cikin masallatan ne Allah yake cewa fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, Azaba ta tabbata ga wasu masu sallah. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce humul ladhina yu'akhirunaha an awqatiha. Kaga suna yin sallan, amma Allah ya ce azaba ta tabbata akan su don suna jinkirta ita sallan daga lokutanta. La yusalluna adh-dhuhra ila al-'asr, ba sa yin azhar ce la'asar ta zo. Wala yusalluna al-'asra ila al-maghrib, haka ba sa yin la'asar she magriba ta zo. Wala yusalluna al-maghriba ila al-isha. Kai wani ma ba zai yi azhar kin ba, ba zai yi asr kin ba, ba zai yi magriba ba, ba zai yi al-isha ba, saboda me? Shigungulla sun masa yawa. Sai in ya zo a wajen kwanciya, lokacin ne zai tara sallolin duka guda biyar kakaf: azhar, la'asar, magriba, isha'i. Sai kaga yayi awa 1.5 yana ta sallah. Kai kai zaton nafila ne yake yi, ashe ramkon sallan wuni ne yake yi. Bancin kuma ya saba ma wancan hadisin da muka karanta, bai kiyaye sallar ba, bai kiyaye farillanta ba, bai kiyaye haƙoƙinta ba. Zaka ga mutum ya zo ya tsaya, iƙamar bai iya da kyau ba, kabbaran Allahu akbar, inna anzalnahu tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, haka zai kare, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salam, ya kare, ce daga hannu yayi addu'a, shikenan ya kare sallah. To irin waɗannan ba su daga cikin muminai, don yana daga cikin siffar mumini ya zamo mai tsayar da sallah. Wanda ina tamanin Abdurrahman al-Akhdari ne ko yake cewa lis-salati nurun azim tashruqu bihi qulubul musallin, ya ce wala yanaluhu illa al-khashi'un, fa idza ataita ila as-salati fafarrigh qalbaka min ad-dunya wama fiha washtaghil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. Yace sallah tana da wani irin haske mai girma wanda ba wanda ke samun wannan hasken ce masu tsoron Allah a cikin sallarsu. Yace don haka in ka zo za ka yi sallah, kamun ka kabbarta, fa farrigh qalbaka min ad-dunya, ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin ta. Ka yi ƙoƙari a cikin sallanka, washtaghil, ka shagalta, bi muraqabati maulaka, da ganawa da ubangijinka, allazi tusalli li wajhihi, wanda kake sallah don neman yardansa. To mu'minai na gaskiya su ne masu tsayar da sallah, ba masu yin sallah kaɗai ba. Tsayar da ita zahiran, tsayar da ita a bayyane, wa batinan, da kuma a ɓoye, shine bi itmami arkaniha, ta hanyar cika dukkan rukunnanta, wa wajibatiha, da wajibanta, wa shurutiha, da kuma sharuɗanta. Haka wa iqamatiha batina, kuma yayi ƙoƙarin tsayar da ita wannan sallan batinan, a ɓoye, ta hanyar natsuwa da hadartar da khushu'i da tsoron Allah da kyaukyawan niyya a cikin zuciyarsa. Wannan shine abin da Allah yake nufi da irin wannan sallar. Ita ce Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah, ana nufin sallah irin ta muminai, wadda aka kiyaye ta zahiran wa batinan, aka kiyaye ta wajen tsayuwa da rukunnanta da wajibanta da sharuɗanta. To irin wannan sallar ita ce in ka ga mai ita, to shi ka gan shi mutumin kirki ne, daidaitacce ne akan addininsa, saboda sallar za ta shiryar da shi, ta nisantar da shi anil fahsha, daga dukkan ayyukan alfahsha na tsoron Allah, wal munkar, da kuma ababe abin ki. Amma duk irin yadda kaga mutum da yawan sallah, in kaga har sallar tasa bata shiryar da shi ba, bata kyautata ɗabi'unsa da halayensa ba, bata mayar da shi mai imani mai tsoron Allah ba wajen kiyaye dokokin Allah da nisantan abin da Allah baya so, to ka tabbata yana dai cikin masu yin sallah, amma baya cikin masallata. Sannan wa mimma razaqnahum yunfiqun, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suna tsayar da sallah su bayar da zakka. Sannan wa mimma razaqnahum, game da abin da muka arzuta su inji Allah, yunfiqun, suna ciyarwa. Wa mimma razaqnahum, shi yasa nan Allah ya kawo min, shi yasa ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka ciyar da su, yunfiqun, suna ciyarwa. Daga abin da muka arzuta su suna ciyarwa. Wannan ciyarwan Akwai annafaqatul wajiba, ciyarwa waɗanda suke na wajibi. Misali kamar zakka, ciyarwa ce ta wajibi. Kamar misali ciyar da iyalanka, matanka da 'ya'yanka, ka ciyar da su, wannan yana daga cikin annafaqat alwajiba. Haka ciyar da al'aqarib, 'yan uwanka makusanta, danginka waɗanda suke da haƙƙi a cikin dukiyarka, ciyar da su ma yana daga cikin annafaqat alwajiba. Ko kuma abin da ka mallaka na dabbobi, ciyar da su, ko kuma bayi, ciyar da su wajibi ne daga cikin wajibai. Sannan akwai annafaqat almustahabba, ciyarwa waɗanda suke a matsayin mustahabbi da dukkan turukinsu, hanyoyin alkhairi, sadaka, taimakon gajiyayyi, ayyukan alkhairai da ake yi da dukiya, ga sunan mabambamta wanda ba za babu lokacin duka mu zana su ko mu ce mu ambace su don suna da yawa. Suna shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiqun. A taƙaice, mumini na gaskiya shine wanda bayan imaninsa da Allah, bayan tsayar da sallansa, to kuma ya san cewar akwai wani haƙƙi, imma na wajibi ko na mustahabbi, wanda Allah yake sanya wa wasu daga cikin dukiyarsa. In Allah ya wadata shi, ya bashi dukiya, to ya san cewar wannan dukiyar da Allah ya bashi ba tashi bace shi kadai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Fa hal turzaquna illa bi du'afaikum." Ai ba don kowa ake arzuta ku ba, ce saboda wasu masu rauni da ke ƙarƙashin ku. So da yawa zaka ga kullum Allah zai maka buɗi, kana ta samu, kullum buɗin ka ƙaru. Daga cikin abin da muka arzuta su, Allah ya ce yunfiqun, suna ciyarwa. Wannan ishara ce ila hanna hadhihi al-amwal, cewa dukiyoyin da ke a hannayenku, wayannan dukiyoyin laysat hasilatun biquwwatikum, ba kuna samun ta ba ne saboda ƙarfinku ko saboda wayonku ko saboda dubarunku, ce saboda arziki ne kuma baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhija halakna idan min jahlihin albaha'ima. Wani malami yake cewa da wayo da dubara da iya nema shi yake sa a samu arziki, da dabbobi sun halaka saboda garuhumancin su. Amma ka kalli dabba, bata san zuwa gona ta yi noma ba, bata san zuwa kasuwa ta yi kasuwanci ba. Wa yake ciyar da su? Wa yake shayar da su? Wa yake ba su wurin da suke rayuwa? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don haka, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuke da shi ko kuka mallaka ko yake hannunku na wata ni'ima daga ni'imomin Allah, to ku sani fa min Allah, daga Allah ne, ba daga ku ba, ba daga ƙarfinku ba, ba daga iliminku ba, kuma ba daga dubarunku ba. So da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan haɗa tsakanin sallah da zakka a cikin Alƙur'ani. Dalili, saboda ita sallah ta ƙumshi tsarkake bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kuma zakka ta ƙumshi amfani da kuma kyautatawa zuwa ga bayin Allah. Shi yasa in Allah ya ce allazina yuqimuna salata, shi ce wa yu'tuna zakata. Waɗanda suke tsayar da sallah kuma shi ce suke bayar da zakka. Shi ya haɗa tsakanin waɗannan ibadun masu girma guda biyu. Guda daga ciki kusanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyun kuma kyautatawa ne zuwa ga bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka unwan na sa'adatul abdi, alama na dacewan bawa tsakaninsa da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, shine tsarkake bautarsa ga Allah, sannan kuma da ƙoƙarinsa wajen amfanar da halittun Allah da abin da Allah ya arzuta shi. Kamar irin yadda kuma alaman taɓewa da hasara na bawa shine rasa waɗannan abubuwan guda biyu, ya zama bayi da kusanci ga Allah, sannan kuma mutum ne wanda bai da alkhairi tsakaninsa da mutane. Can tsakaninsa da Allah a ɓace, nan a cikin mutane kullum mutane la'antansa suke yi, suna tsine masa saboda bai da amfani. To dacewar ɗan adam shine ya zamo alaƙa tsakaninsa da Allah alaƙa ce mai kyau. Na biyu, alaƙa tsakankaninsa da bayin Allah kuma ce yabo da alkhairi. Shi Allah ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Mu'minai na gaskiya daga cikin siffofinsu kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da muka saukar ilaika, zuwa gare ka ya Rasulullah, wa huwa alquran was sunna, shine alqur'ani da sunna. In aka ce ma unzila ala Muhammadin, Abinda aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Karka ce Alqur'ani kadai, don kace Alqur'ani kadai ka zama dan Kala Kato. Alqur'ani da sunna su Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce: "Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة." الكتاب أنا شيني القرآن، الحكمة إتتي سنة. Haka muminai na gaskiya su ne waɗanda suke imani da dukkan abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Alƙur'ani da kuma sunna. Haka wa ma unzila min qablika, kuma su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar ma waɗanda suka zo kamin kai, annabawan da suka shuɗe kamin kai, an ba su littattafai, misali irin su Attaura, irin su Zabura, irin su Suhufi Ibrahim da sauran littattafan da Alƙur'ani bai ambata ba. Duka muminai suna imani da su ijmalan. Shi yasa can a ƙarshen Suratul Baqaran Allah ya ce: "Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir." Muminai na gaskiya daga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne waɗanda ba sa ƙaryata Annabi Nuhu, haka ba sa ƙaryata littafin da Allah ya ba Annabi Nuhu, ba sa ƙaryata Annabi Ibrahim, ba sa ƙaryata littafin da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Mu zo nan kusa kusa, ba sa ƙaryata Annabi Musa, ba sa ƙaryata Attaura, ba sa ƙaryata Annabi Isa, ba sa ƙaryata Injila. Yayin da suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi imani da Alƙur'anin da Allah ya saukan masa, to haka ne kuma suka yi imani da dukkan manzanni. Ma'sharul anbiya, nahnu ma'sharul anbiya ikhwatun min allatin, tace wa ummahatuna shatta. Mu taron annabawa kamar ƴaƴan baba ɗaya ne, ma'ana Ubangiji ɗaya ya aiko mu kuma da addini ɗaya, amma wa ummahatuna shatta, uwayenmu ne. Al'akhira sunan abin da zai faru ne bayan an mutu. Daga ka mutu lahirarka ta tsaya. Daga ka mutu shikenan lahirarka ta tsaya, tunda ka zo ƙarshen duniya. Abin da zai faru bayan mutuwa shine al'akhira. To dukkan muminai na gaskiya sun yadda cewar bayan sun mutu akwai kuma wata rayuwa bayan mutuwa. Don mumini ya yadda da wannan. Mumini baya daga cikin waɗanda ke cewa in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu, babu wata mutuwa illa wannan dai da za mu yi wadda za ta raba mu da duniya, bayan ta kuma ba wata rayuwa, shikenan kawai. To shi mumini ya san bayan an mutum an rabu da duniya, to Allah zai sake tasan bawa a wata rayuwa daban, ita ce rayuwa ta bayan mutuwa, wanda kuma zai rayu imma a cikin ni'ima wa imma a cikin azaba. A cikin ni'ima in ya bauta ma Allah a duniya, a cikin azaba in ya saba ma Allah a cikin rayuwarsa ta duniya. To muminai na gaskiya ba su ƙaryata lahira, ba sa ƙaryata azabar kabari, ba sa ƙaryata ni'imar kabari, ba sa ƙaryata hisabi, ba sa ƙaryata wuta, ba sa ƙaryata aljanna. Amma a nan Allah ya keɓe lahira da ambato bayan ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. To maimakon ya sa kuma imani da lahira a cikin lissafin wayancan, sai ya keɓe ambaton lahira ita kaɗai, saboda imani da ranar lahira ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida. Shi yasa shi Allah ya keɓe imani da lahira da keɓewa ko kuma ambato na musamman. Abu na biyu, imani da lahira da cewar in an mutu za a tashi a lahira, wannan shi yake tunkuɗa bawa wato alar raghabati war rahba, akan ya zamo tunda akwai lahira to bari in yi aiki don kwaɗayin samun ni'imar lahira.
Bari kuma in jajirce in yi aiki saboda tsoron azabar lahira. Kaga in mutum bai yadda akwai lahiran ba, ko da an kwadaitar da shi aikin da zai amfane shi a lahiran, tunda bai imani da lahiran ba, ba zai yi ba. Ko kuma a tsoratar da shi akan wani abin da zai iya cutar da shi a lahiran, tunda bai yi imani da lahiran ba, ba zai guji wannan abin ba. To shi yasa shi Allah ya keɓe lahira da ambato na musamman a nan, saboda ya ja hankalinmu akan jajircewa, akan kwaɗaituwa akan abin da zai amfane mu a lahira, da wa'annan siffofin da muka ambata, ko kuma suka siffanto da wa'annan siffofi masu kyau, to ala hudan min rabbihim, suna akan shiriya daga wajen ubangijinsu. Ay ala hudan azim, suna akan wata irin shiriya mai girma. Nan shi Allah ya ambaci hudan da at-tankir, wato shi ya ambace shi da nakira, shi ce ula'ika ala hudan, bai ambaci lafazin hudan da ma'rifa shine alif wal lam ba. Me yasa Allah subhanahu wata'ala yayi wannan? Litta'zim, saboda ya nuna irin girman shiriyan da su mu'mini suke akai. Ma'ana duk waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin, to fa ba ƙaramar shiriya Allah ya shiryar da su da ita ba. Suna akan wata irin babbar shiriya min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Kamar irin yadda dama su shiryayyu su ne muminai. Sannan abu na biyu, Allah ta'ala shi yayi amfani da harafin ala, shi ya ce ula'ika, shi ya ce ala hudan. Ma'ana yayi amfani da ala saboda ya nuna mana ɗaukakan su muminai akan wannan shiriyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Amma kuka dubi duk inda Allah zai ambaci ɓata, ad-dalal, sai yayi amfani da harafin fi. Kamar misali inda Allah yake cewa wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku, la'ala hudan, wasu suna akan shiriya. Bai ce suna cikin shiriya ba, suna akan shiriya don a nuna ɗaukakansu. Aw fi dalalin mubin, ko kuma suna cikin bata wanda yake mabayyani. Kun ga akan lafazin ad-dalal ce Allah yayi amfani da harafin fi, amma akan lafazin al-huda ko lafazin huda ce Allah yayi amfani da harafin ala, don ya nuna bambamci ɗaukakan shiryayyu da kuma waɗanda ke kan bata. Sannan kuma wa ula'ika humul muflihun, kuma Allah ya ce waɗannan su ne masu rabauta. Rabauta shine samun duk abin da ake nema, shi ake ce ma alfalah. Ya ce alfalah shine duk abin da kake nema ka dace da shi, to ka zama almuflih kenan, ka zama wanda ya dace, ka zama wanda ya yi daɗin kai. Sannan wan najata min almarhub, duk abin da kake tsoro ko kake jikara, to kaga Allah ya tsirar da kai, ya nisantar da kai daga wannan abin. Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe muminai su kaɗai, ya ce su kaɗai ne almuflihun. Yace wa ula'ika humul muflihun, ya ce su kaɗai wa'annan su ne shiryayyu, domin babu wata hanya ta samun dacewa ce an bi irin hanyar da su muminai suka bi. Shi yasa shi hasarkin alfalah ga su muminan su kaɗai. Shi ya ce wa ula'ik, shi ya ce hum, wa'annan to fa su kaɗai su ne masu dacewa. Ma'ana duk wanda bai bi hanya irin tasu ba, to ba zai dace ba kamar irin yadda suka dace. Wannan shine lokacin mu ya kai ko? Insha Allah kenan aya na 5 kenan, sai karatun mu na gobe sai mu tashi innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartakum am lam tunzirhum la yu'minun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wurin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، واجعلنا ممن صام إيمانا واحتسابا، وتقبل قيامنا واجعلنا ممن قام إيمانا واحتسابا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.